ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya kuma haɗa mu a wannan rana a daidai wannan lokaci a yau da ke ranar 9 ga watan Sha'ban, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da ranar 12 kenan ga watan uku, watan March, miladiya ta 2022, inda muka haɗu a wannan masallaci na Masjidu Ibadin Rahman a cikin wannan gari na Gombe a arewacin Najeriya, inda muke karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi na shehin malami Muhammad bin Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya masa rahma, Allah ya saka masa da alkhairi. A yau insha Allah wannan zai kasance shine majalisinmu na 28 a ce a jerin gwanan majalis ɗinmu na a cikin wannan littafi. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya ɗaya da aka rubuto akan cewa bayan sallama, wannan mai tambayan na mai tambayan cewa ina ga wanda wuta ta ƙone shi ƙurmus, ko kuma wanda ruwa ko kura ta haɗiye shi, bi ma'ana ya nitse a ruwa, ko misali kura ce ko wata dabba ta cinye shi ta haɗiye shi, ya za a yi da azaban kabari ga wannan da kuma ni'iman kabari? An gane? Ai mun karanta wasu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin irin tanadi na azaba ko ni'ima da Allah ya yi wa mutum ɗan adam lokacin da yake cikin kabari. Wannan tambayar cewa to wanda ba binne shi ba, wanda ba sa shi a cikin kabari ba, shin shi wannan daɗin kabarin in na mutumin kirki ne ba zai san da shi ba, ko kuma azaba ce ya kuɓuta daga azaban kenan tunda ai ba binne shi ba, kura ce ta cinye shi ko ya ƙone kurmus?
Da farko malamai sun tattaunawa mai tsawo akan cewa abin da ya shafi ni'imar kabari da azabar kabari, shin alal ajsami ne ko alal arwahi? Gangan jiki ne zai samu jin daɗi da ko azaba su za su kasance ne alal arwahi wal abdan, zai shafi rai kuma zai shafi me? Zai shafi gangan jiki. Wanda kasancewa mu ba mu iya binne shi ba, baya nufin cewa ya kuɓuta daga azabar kabari ko kuma zai samu ni'imar kabari ba. Ana cewa azabar kabari da ni'imar kabari ne sabida min babi taglib, sabida da yafi yawa mutane mutu abin da su. Wani shi mai taglib, thumma amatahu fa aqbar thumma idha sha'a anshara, cewa Allah ya karɓi ɗan adam kuma ya binne shi, bi ma'ana yasa aka binne shi. Saboda haka ana cewa ni'imar kabari da azabar kabari saboda mafi rinjaye na cikin mutane in sun mutu za a binne su. Baya nufin cewa in suka mutu saboda abin nan wuta ce ta ƙone mutum kurmus, ko kuma ya nitse a ruwa ne ba ma san ba ma gaggawarsa ba, balle a je a masa sutura ko a ce an binne shi, ko kuma wata dabba ce ma ta cinye shi. Allah ta'ala da ya san da shi ya san inda zai isar masa da duk abin da zai isar masa. Kasancewa ba mu binne shi baya nufin cewa ya kuɓuta daga wannan, in nema ce zai same ta, in azaba ce kubucewa azaba ba. An fahimci wannan ko? Wannan shi abu da farin dai insha Allah, wallahu ta'ala alam. A ci gaba da karatunmu a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, idan ba a manta ba, Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, yana cikin kawo mana wasu dalilai wanda suke tabbatar da cewa fa Allah ta'ala zai azabtar da cikin bayinsa saboda sun cancanci azaba. Faɗin rahmarsa bai kore cewa ya yi musu azaba ba, bal wannan ya daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kada mutum ya jingina ga faɗin rahmar Allah, shedan ya rudar da shi cewa ya ci gaba da sabon Allah, cewa ai faɗin rahmar Allah ta wuce Allah ya azabtar da shi. Wannan babban kuskure ne. Ina fatan dama kuna tare, kuna fahimtar me muke kai ko? Hadisin da ya gabata mun tsaya kan hadisin Abdullahi dan Abbas, malam ya kawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaifa an'amu wa sahibul qarni qad iltaqama al qarna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta zan sake in ji daɗi a wannan duniya, ta zan samu kwanciyar hankali da shawa da jin daɗi a wannan duniya, alhalin ma'abocin ƙahon nan yanzu ya riga ya ɗaura ƙahon a bakinsa, wato a mala'ika mai busa ƙaho wanda zai busa ƙaho da kowa zai mutu shine Israfil. Wajana jabahatahu yatasamma mata umaru fayanfukh, yake cewa kuma ya kafa goshinsa, ya yi sunkuyar da kansa, ya riƙe ƙahon ya sa a baki, yana kasa kunne, ya kasa kunne, yana jiran a bashi umarni yaushe zai busa ƙaho, kawai ya busa ƙahon kowa ya mutu. Yanzu haka ya sa a baki yana riƙe da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da wannan a gabana, na tabbatar da wannan, Allah ya nuna mini wannan, ta yaushe zan shantake a duniya wai ina na sake jiki ina jin daɗi, yaushe kasan za a bashi umarni ya busa ƙahon dukkan mutu. Shi yasa kullum kamar yadda muka ce, kana suranta cewa wannan abin da annabi ya faɗa yana kawo maka tunanin cewa yanzu fa yana riƙe da shi, ba mamaki Kullum kana harto a zuciyarka kowane yanayi, duk abin za ka yi, ka yi tunanin cewa yana yiwuwa fa wannan abin zan kasance a kai Allah ya ba shi umarni ya busa ƙaho. Saboda haka ka yi tunanin me kake so a ce a hakan mutuwa ta same ka aka busa ƙaho, kai ta tunanin wannan. Wannan zai sa mutum yana lura da me yake aiwatawa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mutuwan nan za ta zo mana kamar Alƙur'ani ya faɗa ne ba zata, kuma alƙiyama ma za ta zo ne ba zata. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin riwayat ya nuna cewa mutum zai ɗau ruwa zai kai baki, kafin ya ƙarasa da ruwan baki za a busa ƙaho, kenan ya ƙare, ba zai kai ruwan ma baki ba. Saboda ka kai tunanin sai ka gama kaza, sai na gama kaza, sai na gama la, wannan abun da kake so kai yana iya yiwuwa a kansa kake za a busa ƙaho. Saboda haka sai ka zaɓa me za ka yi tunanin cewa kan wannan ya same ka. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan wani abu da alamun cewa ya tada hankalin sahabbai, sai suka ce kaifa naqulu ya Rasulullah, me za mu faɗa, ya me ya kamata mu yawaita faɗi dan mu kuɓuta daga bala'in nan? Qala qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil ala Allah tawakkalna. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita faɗin cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ta'ala ya isa mana kuma ga Allah ta'ala ɗaya muka dogara, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Malai yake cewa wal Musnad aidan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا المستمعين. وفي المسند أيضا ابن عمر يرفعه: من تعظم في نفسه واختال في مشيته الله وهو عليه غضبان.
Na'am. Malai yake cewa wa fil Musnad aidan, har wa yau an karɓo a cikin Musnad na Imam Ahmad da sauran wasu, ya zo a cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari da kuma Mustadrak na Imam Hakim da sauransu. Daga hadisin Abdullahi dan Umar yarfa'uhu, bi ma'ana ya dinga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi ya ce man ta'azzama fi nafsihi ay takabba, duk wanda ya kasance mai jin girman kai ne har zuciyarsa, wanda girman kai take ɗiban shi har zuciya, yana ji a zuciyarsa shi wani na girman kai, ba na gode wa Allah ba. Akwai lokacin da zaka tuna ni'imar da Allah ya maka, kaga Allah ya maka da Allah ya maka, kana tunawa a mai godiya, wannan daban. Amma kana tunawa a mai girman kai, a mai ganin ka isa, wanda wannan yakan sa ka ki karɓan gaskiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana ma'anan girman kai, ya alkibru ماذا؟ Ghamtun al haqq wa ghamtun nas, shine ki karɓan gaskiya kuma ka rena kowa. Abinda Allah ya baka nan kana ganin duk wanda Allah bai bashi ba shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne. Wannan duk yana daga cikin girman kai. Shi yasa duk ni'imar da Allah ya maka ka gode masa. Wanda Allah bai bashi wannan ni'imar ba, kai ka gode ma Allah da ya baka da bai bashi ba. Amma ka kai tunanin tunda Allah ya baka ba ka fi shi, ka kai wannan kuskuren. Kawai kai ƙoƙarin cewa kai ka riƙe, dan baka san shi mai darajarsa gurin Allah ba. La'alla wallahi wani abin da yake yi da kai kana ka rena shi ma ba komai ba ne. La'alla wannan shi yake ɗaukaka darajarsa gurin Allah, kai baka sani ba. In ilimi Allah ya baka, kan wannan ya sa kai girman kai, kaga cewa ai wanda Allah bai ba wani ilimin ba ba komai ba ne, ba kowa ba ne. Ko da ilimi na addini ne, a'a, nema ce Allah ya ka, Allah ya ɗaukaka darajarka. Ko da ilimi Allah ta'ala ya baka na addini, Ka kasance mai gode wa Allah akan wannan ni'imar. Ka ɗauka duk wanda Allah bai bashi ilimin addini ba ko wani fanni da ka iya, to shi ba komai ba ne gurin Allah. Wannan kuskure da dama wani lokacin ƴan uwa kan faɗa cikin musibar. Kaga mutum saboda wani da Allah ya bashi yana ganin duk wanda bai da wannan bai san komai ba, ba komai ba ne. Wani lokacin wannan ya fi shafan mahaddata Alƙur'ani, shi yasa yana da kyau a ci gaba da faɗakar da su. In Allah ya maka ni'ima haddace Alƙur'ani, ga tilawa na gangaren kake, ka gode wa Allah akan wannan ni'imar. Kuskure ne ka kama rena cewa duk wanda bai iya wannan ba bai iya komai. Ai kai wannan ka iya. Wannan shine kuma kawai abin da Allah ya yarda da shi. Na babu shakka ga kalamullahi, maganar Allah, ka haddace maganar Allah da me da sauransu abu ne babba. Amma shin ka san cewa aiki da shi ya fi haddan muhimmanci? Abin da ya kamata ka fara sani kenan. Kai aiki da Alƙur'anin ya fi Ƙur'anin cewa ka kanta ka haddace shi, wala ya fi shi muhimmanci. To ba mamaki kai yanzu gangaren ne gurin karatu, amma wallahi wannan da bai iya izu 2 mai kyau ba, bai da tilawa na izu 2 mai kyau, ya fi ka kamanta Alƙur'anin, sai ya fi ka daraja gurin Allah baka sani ba. Saboda haka wannan kan mutum ya bari girman kai ya ɗauke shi. Wani ɗan uwa kullum nakan tuna wannan, nace kai Allah ta'ala dai ya gafarta mana gaba ɗaya. Mahaddaci ne, gangaren ne na inda babin karatun Qur'ani ne. Sai saboda haka wata muna karatu na mustalahul hadith. Wani malamin, to malamin yana da wani tsari lokacin in ya zo karatu baya ba zai fara sabon karatu ba sai ya tambaye ku. Irin dai tsari mai kyau karantar wannan, dan ya san kuna bin karatu ko kuma na gaba na rushe baya. Saboda haka shi wannan bawan Allah yana kusa da ni, sai malamin kawai sai jefa masa tambaya. Bai dan yi muraja'a sababe ma abin nan, sai ya kasa ba sa amsa daidai. Malamin sai nuna bacin rai, ya ta faɗa. Kaza za mutane karatu ba su ɗauka karatu da waye da waye da waye. Shi wannan ɗan wa shi ransa ya ɓaci, shi fa ɗalibi. Har aka karatu ya tsume. Na fita sai ya ce dalla ki shi. Ya ce musalamun banza ya zo a yi tilawa mana. Na ce a in musafa ne ai ba nan za ka zo ba. Ai musafa ne ka san inda za ka je. Saboda wai wai ban ce ka san banza ne, me yasa ka zo? A'a, ba daidai ba ne. Saboda haka abin da Allah ya baka nan ni'ima, kakka bari ka girman kai. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ta'amma fi nafsihi, duk wanda girman kai ya ɗibe shi, ya kiya kuma ya rena kowa. Wani lokacin wani mulki Allah zai bashi, wannan kuma yafi yawa cikin masu mulki su ma. In mutum Allah ya bashi iko da mulki, ban abin da yake ganin ya nuna mulkinsa shine girman kai. Yana ganin a girman kan na ya ba shi ba bai isa ba, bai yi abin da ya kamata ba. Shi yasa sai ga kullun shedan sai ta dora shi akan wani bala'i, har shi karan kansa yana shan wahala ma, amma saboda girman kan nan sai dai a ci gaba a haka. Sawa'un mulki ne gargajiya ko mulki ne na siyasa, yakan sa mu dagawa, yakan sa masa girman kai. To ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, akhtala fi ishti, ko kuma yana tafiya, malami suke taburan wa tabakhturan, yana tafiya yana jiji da kai, yana tafiya tafiya takama saboda abin da Allah ya bashi, imma na ilo na iko na mulki ko na ilimi ko na kuɗi, shi yasa tafiyar sama ta daban yake. Inda wannan ma musiba ce. Wasu za su kai matsayin da wai koya musu ma ake yi girman kan, koya musu tafiyan ma ake yi da bala'in duniya. Wata ran wani mutum an naɗa shi wani abu, first outing ɗin da ya farkon fitar da ya muka haɗu da shi a wani, sai aka kira shi zai zo ya jawabi. Da ya fara tafiya, yan abin nan ɗinsa kawai sai suka sha gabansa, kawai sai suka a dole yana tafiyansa na sauri, kawai dole suka fari dai, kawai yana takama, yana tafiya irin tafiya. Shine wani yake cewa ai suna koya masa tafiyan ne, ai irin su kamata irin da yayi ba, ya zama kaza. Zaka dole girman kan koya ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke irin wannan, muna faɗa ne dan kowa ya gyara.
Wallahi Annabi ya ce laqiya, sai fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bala'in da ke kan duk wanda ya kasance mai girman kai, Allah ba zai kalle shi da idan rahama ba gobe kiyama. Sabai hankalin ya tashi, sai to kowa cikin mu yana so ya sa riga mai kyau, ya sa takalmi mai kyau, ya fesa da sai shi ba girman ba ne, yana so riga sa ce masha Allah, kowa ya gan shi ya ce masha Allah. Annabi sai ya bayyana mu wannan, ya ce a wannan ai ba shi ne, inna Allah jamilu yuhibbul jamal. Allah ta'ala Ubangiji kyau ne, yana son abu mai kyau. Saboda haka don ka fafi mai kyau, don ka sa takalmi mai kyau, wannan ba shi ba ne. Ya ce duk wanda wannan ya shafe shi girman kai ko kuma yana tafiya takama a doron ƙasa, wala tamshi al-ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha tablugha al-jibala tula. Duk takamanka, duk irin tafiyanka, ka isa ka hu ƙasa ne? Wallahi baka isa ba. Kuma duk daga kanka da kake yi, ka kai dutse ne? Amma ka je ka dutse har kiyashi sai ya same shi akan wannan dutsen, sai ya rage dutse daraja. Misali, tun da Gombe muke nan, ka duba dutsen Biman nan, ka duba girman sa, wanda masana duwatsu suka gaya mana, in ka dutse abin da yake kasan kashi abin da ka gani a sama kashi ta biyar ɗin abin da yake ƙasa ne ko makamancin haka. Ashe duk yana da girma, amma sai ka ga katon wannan girman wannan dutsen wanda ba wanda zai takawa zai ciro shi, ko mutanen garin nan kawai su je ba, amma sai ka je ka sa kan kuma tashi saboda tawalu dai daraja su daraja, ba munafurci ba, za su munafurce ka, za su maka wani Allah ya Allah boy, amma duk na munafurci za su yi. Amma mutane su girma har zuci, wani abu za ka musu girmama, a wai kai za ka sa dole su maka ba wannan ba, sai dai su kamar da su munafukai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, wallahi zai haɗu da Allah a gobe kiyama a mutumin da Allah ke fushi da shi. To don Allah, wanda Allah ke fushi da shi a gobe kiyama, ya kuke ganin lamarin zai kasance? Ashe akwai wanda Allah zai fushi da su a gobe kiyama, wanda daga cikin su akwai masu irin wannan. Saboda haka wannan na nan, yaushe mutum zai ɗauka cewa Allah ta'ala ba zai azabtar da wanda suka cancanci azaba ba? Allah ta'ala ya tsare mu. Na'am.
وفي الصحيحين عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المصورين يعذبون يوم القيامة ويقال لهم: أحيوا ما خلقتم.
Na'am. Malai yake cewa fi sahihaini anhuma anhu, har yanzu a cikin Sahih Bukhari da Muslim, anhu ay an Ibn Umar qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal musawwirina yu'adhabuna yawmal qiyama, lallai masu zana hoto za a azabtar da su a gobe ƙiyama. Wa yuqalu lahum, za a ce musu a gobe ƙiyama, ahyu ma khalaqtum, ku rayar da abin da kuka halitta. Abin da kai ma ka kera ɗin nan, kai kama irin kama da na Allah. Za a ce musu azabar da za a musu, za a ci gaba da musu azaba, ana ce musu ku rayar da su. Ya kuka yi gangan jiki ba rai? Ai dole sai kun samu masa rai. Wannan nukta ta batun wannan sura, kwanan nan wasu da suka bi wani abin nan da aka yi na wannan masu yin artificial intelligence ɗin ko robotic ɗin nan, bayan wani robot ko kwanan nan wata mata haka wanda sak ɗan adam, komai da ɗan adam yake yi yana iya yi, duk tabbayan da aka mata komai an programming ɗin, ga ta nan tafiya da komai da komai. Sai ake hira da ita, sun su da sun sai ake hira da wannan abin nan na'urar da aka kirkiro na robot ɗin, ake tambaya me zai faɗa irin basirar da Allah ya bata da me da me da me. Sai ake gani cewa yanzu ke kina ganin akwai bambanci tsakaninki da ɗan adam? Akwai abin da ke ganin yanzu ɗan adam yake da shi yanzu muki ba? Ta ce eh. Shi tambaya ya mamaki, me ya rage kuma? Ya ce life and soul, wannan ran da ɗan adam yake da shi, shi da shi ya fi da komai. Ashe Allah ya faɗa gaskiya, wa yasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi, wallahi min amri rabbi ma utitu min ilmi illa qalila.
Duk dabaran ba ta robot ɗinsa, wallahi ta robot ɗinsa ya komai da ci gaban robotic sciences ko kuma innovations ɗin duk kun, amma wannan rakan ba ka iya ba. Kaga duniya wannan ɗin ya kalubalance su, ahyu ma madha ma khalaqtum, kuma ku samu rai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a azabtar da su. Malamai sun yi tattaunawa mai faɗi akan me ake nufi da almusawwirin, masu zana hoto. Shin yana nufin zane na zanen hannu da zai fito da surar mutum a jikin bango ko a jikin takarda ko a jikin tufafi? Ko kuma zanen da ake ana nufin gunki ne wanda za a yi ko da laka ko da saƙa na bishiya da sauransu? Kowane daga cikin wayannan guda biyun dalilai suna ƙarfafa cewa duk sun shiga in dai abu ne mai rai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Sahih Bukhari da ke nuna cewa zanen hannu ma zai iya shiga wannan ƙarƙashin wannan musawwirin ɗin. Wataran mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam yana da wato mau'idi, kamar appointment da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya jira a cikin gida har wani lokacin da ya ga Jibril zai zo, har lokacin ya tafi bai ga Jibril ba. Daga baya da Jibril ya zo suka haɗu, sai ya ce, Jibril, ka ce za ka zo rana kaza kuma ban ganka ba. Sai ya ce, na zo, amma sai na samu a gidanka akwai hoto, akwai zanen hoto. Mu kuma mala'iku, bi ma'ana mala'ikun rahma, ba ma shiga gida ko ɗakin da akwai hoto a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je ta dubawa ina ne hoto a gidansa, sai ya samu ɗaya daga cikin iyalansa, sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta siyo labule ne. A wata riwaya labule kawai ta siyo, sai ta ga cewa wannan labulen na da kyau, sai ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ado da shi, ashe akwai zane a jiki. Annabi sai ya fisge wannan, sai ya sa aka cire kan, sai ta mai da shi mai filo. Kaga wannan zane ne na hannu kuma a jikin tufafi. To saboda haka wasu malamai sai suka ɗaura wannan har akan abin da ya shafi duk zane da mutum zai hannu, in dai abu mai rai zai zana. In ba larura ta buƙata ba, zane kawai kwata-kwata, musamman zanen hannu, ni ba na ganin cewa ya kamata mutum ya bata lokacinsa akan zanen abu mai rai, in ba dai na larura ba. Kamar me na larura? Na karantarwa. Amma kawai kaga wani mawaki, kaga wani ɗan ƙwallo, ka kama zana shi a matsayin gwanita, ni ba na ganin wannan ya kamata mutum ya ɓata lokacinsa akan wannan. Malaman zamani sun tattauna mai faɗi akan shin wannan ya shafi suran da muke ɗaukawa na kati, na photograph da muke ɗaukawa ɗin nan. Wasu malamai sun ce shi ma duk abu ɗaya ne. Wasu malamai sun ce ai shi ya ma fi na hannun ma zane, ya fi shi ma matsala, saboda shi yanda zai fito ma ya fi na zanen hannu. Amma suka ce a'a, ai daban ne. Me da bambanci? Suka ce ai wannan na'ura ce ta samo shi, ba kai kai zanen hannu ba. Aka ce me dalilin ku? Suka ce ai tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ana kallon mirror, ai mirror ma shi ma yana ɗaukan picture ka, gashi nan zai fito da surar ka, ko ba haka ba? Kuma Annabi bai taba hana ba, har akwai addu'an da ake yi in an kalli me, in ka kalli madubi. Sai suka ɗora kan wannan cikin dalilansu akan wannan kiyas ɗin. Amma wa in kana duk sun tafi, kuma mafi yawancin su ce ko da an ɗauka ɗin, rataya shi a gida, saboda wani gwaninka ne a siyasa, wani gwaninka ne a sarauta, wani gwaninka ne a mulki ko a ilimi ko a addini ma, duk dai ya shiga ƙarƙashin cewa fa mala'iku rahama ba sa shiga irin wannan gurin. Saboda haka ko da an ce a ɗauka ɗin, wasu suka ce ka ɗauka amma kar ka fito da shi har da ratayawa. Lalawa za ka ce wannan shine fi sauƙi a abin nan, duk da cewa yanzu na katin ya yi sauƙi, yanzu ko a waya yake, sai ya kunna waya za a gani, ko ba haka ba? Ya fi yawanci ratayawan yanzu sai da wanda ya ɗau hoto na musamman saboda yake so ya rataya. Almuhim dai ko ma me kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai masu ɗaukan ko kuma masu zanen irin waɗannan hotuna Allah zai azabtar da su a gobe kiyama. To yake nuna maka cewa in ba da buƙata ba, gaskiya ya kamata mutum ya nisance shi.
Mafi karanci ka ce wannan da aka faɗa akwai shubuha a kai. Wa man ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdi. Duk wanda ya ga cewa akwai shubuha, ka nisance shi, ba ya fi ma ya tsare maka mutuncinka, ya tsare maka addininka ba. Ba ka da ba wanda ya ce ga ladan da zaka samu a kai. Saboda haka a ce in baka ɗauka ba ka yi asarar lada. Saboda haka in ba wata buƙata ce ta musamman ba, musamman wanda za a ɗauka na katin ma, gwanda mutum ya nisance shi. Na'am, wasu za su yi sana'ar su ne, gaskiya ka nemi wata sana'a, wannan shine gaskiya. Wai fine art, musamman yan abin nan masu zanen nan. Zane, in za ka yi zane, a yan tambayi ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ni fa sana'a ta ce wannan, in zana mutum ɗin nan ya fito gashi nan kamar zai yi magana, a bani kuɗi. Ya ce sana'a ta ce. Ya ce in kana labut, in babu, to ka zana hoton bishiyoyi da fulawowi da sauran abubuwa, amma abu mai rai kam ba ka da ruksa a kai, in ji sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne mu yi taka tsantsan akan wannan. Wani lokacin mutane na ruɗuwa sai su ce ai wannan abu ne da ba za a taɓa bari ba, saboda haka me amfanin a faɗa? Ai a sani ɗin ma wata rahama ce daga Allah subhanahu wataala. Allah kan iya fushi da mutane don an daina musu wa'azi, amma yakan iya ƙyale su ana musu wa'azin ba sa aiki da shi kamar yadda ya kamata. Allah kan iya musu sauci a kai, ko kuma azabar Allah ta zo za a samu wanda dai za su kuɓuta, tunda ana sanar ana karantarwa. Kuma ya fi maka sauƙi wani abun da zuciyarka ta mannu da shi, a sanar da kai cewa shari'a ba ta son wannan abun, shari'a ba ta yadda da shi ba, kana jin cewa wannan abun da nake fa Allah baya so, wallahi ya fi maka rahama. Ka san me yasa? Saboda shi zai sa ka yi tunanin wata katu, shi zai sa wata ran ka yi tunanin cewa ka gwandan haƙura da wannan abun. Amma an daina ma wa'azi har ya dawo ma kai ba komai ba ne, yaushe za ka yi tunanin ka yi nadama? Yaushe za ka rage? Ai kullum ƙaruwa za ka yi ta yi, tsunduma za ka yi ta yi a ciki. Amma kana jin wa'azin ana faɗakar da kai, ko da kana yi, zuciyar nan za ta ci gaba da me da zunguran ka cewa fa wannan abun fa ka ji wa'azin cewa bai da kyau. Ana sa ran cewa wata ran za ka samu sassauci ka iya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa idza asarratka hasanatuka wa asa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Idan aikinka na ƙwarai ya daɗaɗa maka rai, duk lokacin da ka ga cewa ka tuna cewa ka yi wani abun da Allah yake so, sai ka ji daɗi. Duk lokacin da ka san cewa ka yi abun da Allah bai so, ranka sai ya ɓaci. Annabi ya ce in dai kana cikin irin wannan yanayi, annabi ya ce kai mumini ne. To yaushe ransa zai ɓaci akan zunubi? Ba sai ya ji wa'azin an ce masa wannan abun ba daidai ba. In aka bar shi shiru, yaushe zai sani? Ai zai zama kawai ya zama normal ne a jikinsa. Kaga imani ma na narkewa kenan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka kaga almuhim dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan za a azabtar da su a gobe kiyama. Kuma yanda annabi ya faɗa hakan Allah zai yi. Saboda haka wannan yake nuna cewa faɗin rahmar Allah bai hana cewa Allah ya tabbatar da adalcin na hukunci. Shi yasa ya sa aka musu wa'azi. In Allah ya musu uquba, ya musu uquba ne bisa ga adalcinsa subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya tsare mu daga uqubar Allah. Na'am.
وفيهما أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي، إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، فيقال: هذا مقعدك حتى يبعثك الله عز وجل يوم القيامة.
Na'am. Mala yake cewa wa fihi ma har yanzu a cikin Sahih Bukhari da Muslim anhu daga hadisin Abdullahi dan Umar anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi. Idan waninku ya mutu ya bar wannan duniya, idan aka zara ranka, kullum sai an bujuro maka da matsuguninka da safe da marece. Kullum sau biyu sai an buɗe maka kaga matsuguninka, makomanka inda za ka je ka zauna.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana min ahlil jannati fa min ahlil janna. In ɗan aljanna ne, to za a buɗe masa matsuguninsa cikin 'yan aljanna. Yana kalkulan sau biyu, yana ganin makomansa, matsuguninsa cikin aljanna. Allah sanya mu cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa in kana min ahlin nari, amma idan ya kasance mutumin nan ɗan wuta ne, shi ma za a ta buɗe masa, yana kallon matsuguninsa a cikin wutan jahannama da safe da mareci, min ahalin nari, daga cikin 'yan wuta. Fayuqalu, sai a riga ce masa, hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu azza wa jalla yawmal qiyama. Inna aljannan yake kallo, sai a ta ce masa, ga matsuguninka, ga inda zaka koma cikin aljanna. Kawai abin da ake jira a tada kiyama ne. Saboda haka ka ci gaba da kallon gurin matsuguninka kullum, a zo a bujiro masa da wannan. Sai a ce masa, shikenan, ka ci gaba da rayuwa har sai ranar tashin kiyama. In na wuta ne, shi ma haka za a ta bujiro masa da shi da safe da maraice. Sai a ce masa, ga inda za ka nan, ga inda za ka. Kar ku manta mun karanta hadisin bara, ko ba haka ba? Idan gawa ya ga wannan, in na ƙwarai ne, ya ga gashi na an bashi komai, an buɗe masa ga inda zai je aljanna, me zai ce? Ya Rab, aqimis sa'a, ya Allah, ai tashin kiyama mana. Tunda an gaya masa cewa ila yawmil qiyamati ne, sai ranar tashin kiyama zaka shiga. Sai ta Allah, ai tashin kiyama mana, ai tashin kiyama. Allah ya sanya mu cikin su. Amma in dan wuta ne fa, in an nuna masa ga inda zaka a cikin wutan jahannama, me zai ce? Ya Rab, la tuqimis sa'a, ya Allah, ka ai tashin kiyama, ka ai tashin kiyama. Duk bala'in da yake ji a cikin kabari da sauƙi ya sani akan wanda zai je tunkara. Allah ta'ala ya sa mu wanye da duniya lafiya. Na'am.
وفيهما أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صار أهل الجنة في الجنة وأهل النار في النار، جيء بالموت حتى يوقف بين الجنة والنار، ثم يذبح، ثم ينادي مناد: يا أهل الجنة خلود فلا موت، ويا أهل النار خلود فلا موت. فيزداد أهل الجنة فرحا إلى فرحهم، ويزداد أهل النار حزنا إلى حزنهم.
Subhanallah. Malai yake cewa fihi ma aidan, har yanzu a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Ibn Umar, daga hadisin Abdullahi dan Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza sara ahlul jannati fil janna, yan aljanna idan suka koma cikin aljanna, bi ma'ana aka sanya su ga sunan cikin aljanna, wa ahlun nari fin nari, yan wuta su ma sun shiga wuta. Idan kowa yanzu yan aljanna na cikin aljanna suna jin daɗi, yan wuta suna cikin wuta suna shan azaba. Me zai faru? Ji'a bil mauti, sai a ɗauko mutuwa. Allah sai ce a kawo mutuwa. A wata riwaya, a wani hadisin, hadisin Abi Sa'id al-Khudri a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yu'ta bil mauti ala surati kabshin amlah. Sai a ɗauko mutuwa, mutuwan nan dai da take ɗaukan kowa. Allah ta'ala mai iko akan komai sai ya ce a ɗauko ta. Za a ɗauko mutuwan nan a surar rago, ƙaton rago. Wasu ka ce amla bi ma'ana mai ƙaton ƙaho, wasu ka ce amla mai launi biyu, duk dai sun faɗa. Almuhim dai ƙaton rago sai a bujiro da shi, sai a ɗauko mutu a wannan surar, hatta yuqafa bainal jannati wan nar, sai a sanya wannan mutuwar da aka ɗauko ta a surar rago, sai a sanya ta a tsakanin wuta da me da aljanna. ‘Yan wuta na kallo, suna ganin wannan mutuwar, ‘yan aljanna ma na ganin wannan mutuwar. Thumma yunadi munadin, sai wani mai shela, mai kira sai ya kira, sai ce ya ahalal, idan aka ɗaura ta kafin a yi kira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma yuzbahu, idan aka ɗaura shi a matsayin rago sai a yanka ragon, an yanka mutuwan ma kenan. Kaga mutuwan ma ta mutu, kaga ba magana mutuwa kuma. Thumma yunadi munadin, sai mai shela sai shela, ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, Allah ya sanya mu cikin su, khuludun fala maut, ku dawwama a cikin aljanna babu mutuwa kuma, an yanka mutuwa, mutuwa ma ta mutu. Wa ya ahlan nari, ya ku yan wuta, khuludun fala maut, kuma ku dawwama a cikin wuta babu mutuwa. A wannan lokacin aka yi wannan shelan, fayazdadu ahlul jannati farahan ila farahihim, yan aljanna sai daɗi, farin ciki sai ya ƙaru akan farin cikin da suke kai, farin cikin su sai ya ƙaru. Me yasa? Saboda duk daɗin da kake ji, in ka tuna mutuwa sai ka ji abin kai, sai ka ji ba daɗin ma ya tafi, ko ba haka ba? Hadimin lazzati aka ce ai, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru min dhikri hadimin lazzat ko hadimin lazzat, ku yawaita ambaton abin da ke ruguza jin daɗi. In ka gina ƙaton gida, in ka siya ƙatuwar mota, ka shiga ka kunna AC ka yi komai, in imanin na ya ɗan motsa ka tuna mutuwa sai ka ji kai, me amfanin motar nan ne ma, ko ba haka ba? To sabida aljanna, dan yan aljanna su samu kwanciyar hankali, sai a ma ɗauko mutuwan a yanka ta. Saboda haka farin cikin su sai ya cika, sai su ƙaru, cewa yanzu ba kan ba ma shakkan cewa wata ran fa za mu fita daga cikin wannan. Amma yan wuta fa, wa yazdadu ahlun nari huznan ila huznihim, yan wuta kuma a wannan lokacin sai su ƙara baƙin ciki akan baƙin cikin da daman suke fama da shi. Suna cikin baƙin ciki na azabar wuta, amma dai duk wahalar da kake yi, in kana tunanin cewa ai zai zo ƙarshe, sai ka ga ka ɗan samu relief, ko ba haka ba? Amma bala'i ya kai bala'i a ce ai har abada ba maganan cewa za ka huta da wannan, kaga shine babban bala'i. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Haka ba Allah zai yi a gobe kiyama, kuma mutum ya ɗauka cewa ba azaba, ya ɗauka cewa ba za mu yi azaba ba. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya kare mu daga shaidan. A riwaya a hadisin Abi Sa'id al-Khudri a cikin Sahih Bukhari da Muslim, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ya karanta faɗin Allah ta'ala, wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amr wa hum fi ghaflatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa haula'i fil ghafla ahlud dunya. Allah ta'ala yake cewa wa anzirhum, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka musu gargaɗi. Gargaɗin me? Yawmal hasra, ranan baƙin ciki, ranan da mutum zai shiga baƙin ciki. Annabi sai ya karanta wannan aya da ya kawo wannan. Ashe ranan yawmal hasrati din shine ranan da za a yanka mutuwan mata mutu, ƴan wuta shikenan har abada cikin wuta, ba maganan mutuwa. Allah ya ce ka musu gargaɗin irin wannan ranan. Idh qudiya al-amr, lokacin da aka yanke hukunci aka ce ƴan wuta su tafi wuta, ƴan aljanna su tafi aljanna. Allah ya ce wa hum fi ghafla, ai a duniyan nan suna cikin gafala, sun gafala, hankalinsu baya jikinsu. Shi yasa Allah ta'ala ya saka wa malamanmu da suka zo suka mana lecture sati 2 da suka wuce ko satin da ya wuce ne, abinda Qadi Muhammad Nasir yake faɗa, magana Ibn Qayyim, ce wallahi babban abin da kake buƙata a duniya da zai saka wanye da duniya lafiya, al-yaqaza, ka kasance ka faɗaku, ka kasance cikin faɗaka, kar ka kasance cikin gafala. In ka kasance cikin gafala, ka manta dan me ka zo duniyan nan, sai ka manta me kake yi a duniya. Abu kaza na yi, me zai karar da ni? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fassara da Allah ta'ala ya ce wa hum fi ghafla, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa haula'i fil ghafla ahlud dunya. Wa'annan su ne gafalallu 'yan wutan nan da suka shan a duniya, sun manta da cewa fa wata ran za su tashi a gaban Allah. Suna rayuwa ba sa tuna lahira, suna rayuwa ba sa tuna azabar Allah. Mutum gaba ɗaya rayuwarsa daga duniya sai Kaduna, baya tunanin ma akwai abin da zai sai wannan. Wallahi in dai mutum yana irin wannan rayuwar, yana cikin gafla. To su ne fa Za su shiga tsananin baƙin cikin da ba su taɓa samu ba a ranar da aka yanka mutuwa. Suka san cewa fa su yanzu cikin wuta za su dawwama, ba maganar mutuwa. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce wa hum la yu'minun, ba su kasance masu imani ba, su yadda da Allah ba, ba su yadda cewa akwai hisabi ba, ba su yadda cewa akwai wuta akwai aljanna ba. Ko da mutum ya faɗa a baki, amma aikin da kake yi yana nuna ka imani ko baka imani ba. Kai ma ka tambayi kanka. In dai ka imani, kan mu manta maganar malam tun farkon littafi. In ka yi imanin akwai aljanna, ga abin da Allah ya alkawari na aljanna da me kuma ka salwantar da aljanna, yace ɗayan biyu ne. In ma baka yi imani da gaske cewa akwai aljanna ba, saboda haka kana ganin duk abin da ake faɗa ta tsuniya ne, shi yasa kawai baka yarda da shi ba. Ko kuma lallai ka yarda, in dai kuma ka yi imani ka yarda akwai aljanna, ka yarda akwai wuta, amma duk da haka duniyar nan ta ɗebe ma hankali, yace to ka kamar kenan kana da taɓin hankali kenan ta yanda baka sani ba. Allah ta'ala ya samu wanye da duniya lafiya. Na'am, mala yake cewa.
وفي المسند عنه قال: من اشترى ثوبا ب10 دراهم فيها درهم حرام لم يقبل الله صلاته ما دام عليه.
Na'am.
ثم أدخل إصبعيه في أذنيه ثم قال: صمتا إن لم أكن سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول.
Summata ne ko somtan? Somtan ne. Haka ka sa gurin tayyib. Mala yace wa fil musnadi anhu, har yanzu an karbo daga Musnad Imam Ahmad daga hadisin Abdullahi dan Umar, qala, yake cewa man ishtara thawban bi 10 darahim, duk wanda ya siya tufafi ɗaya da dirhami 10, fiha dirhamu haramin, a cikin dirhami 10 nan dirhami 9 na halal ne, dirhami 1 na haramun ne, sai ya haɗa su sai ya siya tufafi. Lam yaqbalillahu lahu salatan ma dama alaihi, Allah ba zai karɓi sallansa ba in dai da wannan rigar a jikinsa, Allah ba zai karɓi sallansa ba. To duk sallan da ya yi in dai da wannan rigar da dirhami 1 na haramun na ciki, Abdullahi dan Umar ya ce Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Sai yake cewa thumma adkhala isbi'aihi fi udhnayhi, sai ya sa hannayensa yatsunsa nan guda biyu, sai ya sanya su a kunnuwansa guda biyu. Thumma qala, sai yake cewa samtan, in kurmance, in lam akun sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, in kurmance in dai ban ji annabi ya faɗi wannan maganar ba. To dirhami 1 fa cikin 10, 1,000 cikin 10,000, wani gaba ɗaya 10,000 ma na haramun ya sa. Wannan abin na hadisi Ibn Umar, abin da ya fi abin nan maganar malamai akai ya nuna cewa wannan hadisin bai inganta ba, da'ifun ne jiddan. Ibn Hajar al-Asqalani ma ya faɗa wannan cewa hadisin nan bai inganta ba. Amma akwai matsalar malamai sukan kawo, idan mutum ya yi sallah a tufafin haramun, misali tufafin da kuɗin haramun ya siya, ko kuma fi thawbil maghsub, ƙwace ya nuna wa ƙarfi na ƙwace rigar sai ya yi sallah da ita, ko ya sata rigar da ya sa ma sato ta yi, sai a rigar a wuyan sa sai sallah, ko ruwa ya ai laifi yayi kuma ya yi ibada. Me hukuncin ibadarsa? Malami sun tattauna, wasu sun ɗauka sun gina kan wannan suka ce ai babu kawai. Amma abin da ya fi rinjaye insha Allah shine sallah na nan, ya sauke faralin sallah, amma zunubinsa na ɓarna kuma yana nan. In sata yayi, zunubin sata na kansa, amma sallah ta yi. Na ce sallah ta yi, ban ce sallah ta karɓu ba. Sallah ta yi, amma ba ni cewa sallah ta karɓu. Malamai ba sa maganan sallah ta karɓu. Ba inda zaka je malam yana cewa salatuhu maqbula. Ba malamin da zaka tambaye shi ya ce kaza kaza. A'a, in aka ce sallah zai tambaya ya aka yi sallah, an cika rukunai, an cika sharuɗa, an cika kaza, sai ce sallah ta yi. Ina fata an gane. Za a ce salatuhu sahiha, sallah, amma wai salatuhu maqbula ba mai ikon wannan. Saboda haka an ce mutum yayi sallah, tufafin da ya sa na kayan haram ne, ya ce yayi sallan, yayi alwala, yayi ɗahara, ya tsarki da kyau, yayi alwala, ya karanta fatiha, ya duk muka bincika da sunnoni da farillan sallah, komai ya cika. Sai to shikenan, sallah kan sallah ta yi. A zai ce maka to malam Allah ya karɓa, in ce wa ga ina ruwana me nawa akan wannan, Allah ya karɓa, Allah bai karɓa ba, wani abu ne daban. In Allah ya ga dama ya karɓa, Allah ya ga dama, amma sallah kan bisa ga ka'ida ma mu ce sallah ta yi. Amma shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wannan kuma wani abu ne sai mu bar wa Allah. Amma dai duk mun san cewa saka tufafin haram yana cikin abin da yake hana karɓan addu'an mutum. Cin haram, saka haram, amfani da haram yana daga cikin abubuwan da suke hana karɓan addu'an mutum. Ai mun karanta a can baya hadisin da malam ya kawo mana, ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول يا رب يا رب ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له. Mutumin nan duk sharuɗan da zai sa a karɓi addu'ar mutum ya cika su na kusa, abubuwan da suka haɗa ko da ɗaya daga cikin su kaɗai ya isa Allah ya karɓi addu'arsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma zakara yutilu safar, yana cikin tafiya, tafiya mai tsawo, wanda halin tafiya yana daga cikin lokacin da Allah ke karɓa addu'a ka, du'aul musafir. Wannan mutumin ash'atha aghbar, ga kansa nan bubutu ba tsefewa, ga kurta mamaye, ya nuna cewa yana cikin me, yana cikin tsanani, yana cikin wahala. Wanda lokacin da ka shiga lokacin tsanani kana cikin wahala yana daga cikin lokacin da Allah ke karɓa addu'a ka cikin sauri. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Kaga wannan ya cika. Sannan ya muddu yadaihi ila sama, ya daga hannunsa yana mai addu'a, wanda daga cikin abubuwan da ladabi na addu'a shine me mutum ya daga hannu. Inna rabbakum hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Ubangijinku, Allah hayyun mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunya a ce bawa ya daga hannu ya roƙe shi kuma ya mai da hannun banza da biya masa bukatarsa ba. Kaga wannan mutumin shi ma ya cika wannan. Sannan na uku sai yake kiran Allah da asma'ihi alhusna, walillahi alasma'ul husna fad'uhu biha, yana mai cewa ya rab ya rab. Kaga ya cika duk waɗannan guda hudun. Amma me matsalar? Mat'amuhu haram, abincinsa haram, mashrabuhu haram, abin shansa haram, wa malbasuhu haram, tufafin da yasa da kuɗin haram ya samu ko ta hanyar haram ya samu, wa ghudhiya bil haram, shi ma da haram aka ciyar da shi. Annabi ya ce ta ya za a amsa wa irin wannan? To saboda haka ko da mun ce kai sallah da tufafin da abin nan, mun ce sallah ta yi, Allah ya karɓa wannan, sai ka je gaban Allah. Ina fata an gane. Me bai sa malamai suke maganan cewa sallah ta yi? Bi ma'ana yanzu shin ana bin sa bashin wannan sallan? Tun da ya zai sai aka maka Allah, wallahi an dan samu akasi ne, wallahi tufafin nan da na sa wallahi na yi sallah da ita, wallahi ga ta yanda aka same ta dai ta hanyar haramu. Ce wace sallah kai? Ce wallahi ɗazun da aka yi sallar la'asar da ita na yi sallah. Ce to yanzu dai ka je ka warware wannan, ka tuba, ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Ta kana maka Allah, to ya sallah ta? Ce a sallah kan ta yi, ba sai ka maimaita ta ba. To Allah ya karɓa, in ce a wannan ba iko na ba ne, ni dai na gaya ma sallah ta yi. An fahimta? Wannan shine bambancin cewa sallah ta yi da ma Allah ya karɓa. Ba malamin da zai ma hukuncin Allah ya karɓa. Ina fata an gane. Amma irin wannan yana nuna cewa mutum na cikin hatsi ba. In malami zai baka fatawan sallah ta yi, Allah ya karɓa, kuma kai ma ka san zuciyarka da Allah da kuma abin da kai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu tsaya nan sai da lokaci.
Insha Allah, Allah ta'ala ya kai mako na gaba za mu ci gaba, kuma da izinin Allah sati mai zuwa insha Allah za mu dakatar da karatunmu na wannan sai bayan azumi. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi karatu mu dakata, kuma muna sa ran insha Allah mai yiwa za mu yi a samu ziyaran wani babban malami daga wani gari insha Allah. Insha Allah, in dai ba an samu wani matsala ba, da izinin Allah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.